Wannan fa'ida tana da muhimmanci, ku saurare ta. Muka ce mas'alatu wad'il yadaini wa qabdihima aw irsalihima fi salati laysat min masailil arkani wal fara'id bi ittifaqil fuqaha. Wannan mas'alar da muke magana a kanta ta ɗora hannu akan ƙirji ko kuma a'a sauke hannun ko kamawa ko ɗorawa, ba ta daga cikin mas'alolin da aka yi saɓani da su, aka yi saɓani a kansu ta cewa su farillai ne ko kuma wajibai ne. Da dukkan malaman da muka karanta maganansu ba wanda ya ce wajibi ne ko kuma wannan abun rukuni ne daga cikin rukunan sallah wadda sallah za ta ɓaci idan ba a yi ba. Ko akwai wanda ya faɗi haka? Fala yanbaghi an takuna sababan litashaddud. Wannan mas'alar bata kai mas'alar da za a tsananta wa wani akan ta ba, saboda yayi sallah ya sauke hannu, ko kuma kai baka sauke hannu shi kuma ya, kai baka yadda da ɗora hannu ba shi kuma ya ɗora, kai kuma baka yadda da a sauke ba shi kuma ya sauke. Bai kai matsalar da za ta sa a ɗaga jijiyar wuya a tsananta wa wani akan ta ba idan fahimtar sa kenan. Ballantana ya jawo anniza'at wal khilafat al mu'addiyati ila tarki salati khalfa man i'tamada ala madhhabin muayyan. Ballantana abun ya kai har a ce ba za a bi wani sallah ba. Baya daga cikin abin da zaka leƙa liman ka gani ya yayi don a gane yana sunna ko baya sunna, wai a ce ya ɗora hannu ko bai ɗora ba. Wannan fa bayan mun tabbatar da cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake saɓani akai. Amma matsala ita ce, shin yana cikin farillan sallan da zai iya sa a ce har ka yi ko kwanton ko ka bi wani ko kar ka bi shi sallah? Bai kai haka ba. An fahimta? Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, ga abin da shugabanninmu na Ahlus Sunna suka ce. Shaykhul Islam Ibn Taymiyya taqaddasa lahu ruhahu ya ce, wa qad ittafaqa salaful ummati min as-sahabati wa tabi'ina ala salati ba'dihim khalfa ba'd. Yace mu magabatanmu na ƙwarai tun daga kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa almajiransu tabi'ai suna bin junansu sallah ma'a tanazu'ihim fi ba'd furu'il fiqh, duk da cewa suna saɓani da juna akan waɗansu matsaloli na furu'a na fiqhu, wa fi ba'd wajibati salati wa mubtilatiha, kai har ma wani abun da za a ce wajibi ne a sallah ko abu kaza idan kayi ko baka yi ba zai bata sallah, amma duk da haka wani zai bi wani sallah, saboda idan kai ka ce sallarsa ta ɓaci a wurinka, shi kuma a wurinsa yana itikadin sallarsa ta yi, to duk wanda a wurinsa sallarsa ta yi ya halatta a bi shi ko bai halatta ba? Ko da kai a wurinka ba ta yi ba, amma shi a wurin shi ta yi, don haka yanzu ba taka ake la'akari ba, tasa, shi kuma tasa a wurinsa ta yi. To a wurin Allah kuma duk wanda ya ijtihadi akan addini kuma yana da asali da tushe akan addinin, ko da kuskure yayi yana da lada ɗaya. Don haka ka bi mai lada ɗaya sallah ne. Ina fata an fahimta. Alal aƙalli baka faɗi ba ko da kuskure ɗin yayi. Saboda haka a cikin sahabbai da tabi'ai ƙauyanci ne a ce mutum wai wani ba zai bi wani sallah ba saboda matsalar fiqihu. Babu ita a cikin tsarin magabata na ƙwarai a tsarin addinin musulunci. Wa man naha ba'd al-ummati anis salati khalfa ba'd, duk wanda a tsarinsa yake hana wani daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kar ya bi wani sallah li ajali ma yatanaza'una fihi, saboda wani abun da suke saɓani da shi da wani akai, min mawaridil ijtihad, cikin abun da ana iya ijtihadi akai, fa huwa min jinsi ahli bid'i wad dalala, wannan dan bid'a ne da bata. Wannan magana fa inji Ibnu Taymiyya rahmatullahi alai. Duk wanda a cikin tsarinsa don sun saba da wani akan wata matsala ta fiqihu zai ce ba zai bi ɗayan sallah ba, ko ya hana wani mai bin sa bin wancan sallah, to wannan a wurin malaman sunna huwa min jinsi ahlil bid'a, dan bid'a ne, ko da ya ce shi dan sunna ne. Wannan nasihar ta yi? Allah ya sa wanda ya kamata ya ji ta ya ji ta.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.